Gaban mace yana akwai yanda yake tsotsan, yana tsotsan sinadarai da sauri ba kamar sauran jikin ɗan adam ba. So in so samu, gara ka nemi wanda bai da shi don kar ya samar maka da illa nan gaba da zai cutar da jikinka. So yana da muhimmanci ƙwarai. Kai za ka duba yanayin jikinka, ya yanayin al'ada yake, kana fidda jini sosai ko dai ɗan daidai daidai, sai ka auna, sai ka kwatanta yanda ya, sai ka ba kanka lokaci. In ka ga ka yi awa 4, 5, 6, sai ka shiga banɗaki ka gyara kanka, ka gyara jikinka, sai ka sa wani. Haka ya kamata. Wankewa kuma gaskiya ruwa, ruwa zalla, tsaftataccen ruwa haka wanda baka zuba mishi Dettol ko wani abu ba dai da kake tunanin zai taimaka, saboda yanda Allah ya yi jikin halittar mace, wurin nan yana wanke kanshi cikin ikon Allah. So kaga ba amfanin ka ɗauki wani sabulu haka ko wani abu ka ce wai za ruwa dai, ka samu ruwa mai kyau ka daidai gwargwado ka sai ka ɗaure jikinka, sai ka sa wani. Waɗansu sai kiga sun ƙara gaba, kaga ana advertising haka, ka yi amfani da wannan yana da kyau, wannan yana da kyau, amma su kuma suna da irin sinadarori da baka san illan da zai maka a jiki ba nan gaba. So kaga ka yi kama ka matsar da shi gefe. Amma dai in ka dace kuma a'a kai baka yadda ba ruwa bai zai maka ba. Akwai in ka duba kwalin abu ana rubuta wani abu ake ce ma pH, zaka rubuta da pH, sai ka duba number 3.8 zuwa 4.5 shine a daidai pH ɗin gaban mace, so sai ka yi amfani da shi.
Ko mace na iya amfani da wani tsumma ko mu ce pad a turance wanda yake zai dinga tsotse jini ko abin da ke fitowa a lokacin al'ada domin ya hana ko ya sa ba sai ta dinga canza shi wannan pad ɗin akai-akai ba?
Yanda ma ake yin su yanzu akwai, kaga yanzu zamani ya canza, an fidda waɗansu da suka ma fi absorbing abun ma sosai. Kaga sai ka yi amfani da shi. Cotton, in ka samu cotton, in baka samu cotton ba ka samu wanda ka samu, sai ka ga yana maka aiki. Akwai dogo, akwai ɗan guntu, sai ka samu wanda daidai irin yanayin jikin flow ɗinka yake. Waɗansu sai ka ga flow ɗinsu yana da nauyi sosai, waɗansu kuma ɗan daidai daidai. So in kai ka san kanka bini bini naka ya zo, tsumman ya riga ya cika zance ko ya gama amfani, sai ka kwatanta maybe cikin dare so ɗaya, so biyu, yanayin yanda naka yake zuwa. Kuma in kana cikin ikon Allah kuma naka bai da yawa sosai, kamar in ka yi wankan dare around 10 PM ka sa, zai maka aiki kaga har ƙarfe 6, 7 ka shiga ka yi wanka ka sa wani sabo. So haka is okay.
Waɗanne irin shawarwari za ki ba wa 'yan mata dangane da batun al'ada gabaki ɗaya?
Gaskiya a sa tsafta number one, tsafta. In ka sa tsafta komai zai zo maka da sauƙi. Kuma sai a cire har da ƙiuya. A zance waɗansu sai ka ga na kwanta na gaji, kar ka yi ma kanka haka, ka tashi ka yi wanka ka sa, ka wanke gaban ka gama ka wanke hannu ka sa ka kwanta lahiya lau. Kar ka je ni ai na sa da safe ai zai ishe ni har da dare, ka bai da kyau. Ga wari, ga ƙazanta, ga shi kuma ka sa ma kanka bacteria, in ma dama akwai bacteria ka ƙara mishi ya samu breeding ground ya ƙara tasowa da wani abu da bai kamata ba. So in mace gaskiya tana al'ada ta sa tsafta gaba. In akwai masu taimaka mata da kila ka san abun hawa hawa ne ko kuɗi kuɗin shi, sai a ɗan taimaka kowane wata ka tanada shi ka aje. Ka san watan nan ga lokacin da zai zo sai ka saya ka aje. In ya zo ga shi nan on ground, and you are good.
Mun gode.
To, na gode ni ma.